نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayenmu mata, barka da asubahi, barkanmu da kasancewa a wannan majalisi mai albarka na karatuttuka na iyaye mata, musamman a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Ka juyo ta kallo haka. Yau tafiya ta tafi 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace da 3 ga watan 4, shekara ta 2024. Muna darasi na 20 daidai, darasi na 20 daidai a cikin wannan littafi, ko in ce a wannan majalisi da muke karanta hukunce-hukunce da ya shafi sakin aure da mutuwarsa. Yau ma dai kamar kullum, insha Allah za mu buga ne akan wasu matsaloli, rikici na saki da yake faruwa a tsakanin ma'aurata. Kuma za mu faɗi abubuwan da malamai suka faɗa saboda a warware dukkan damuwowi da matsalolin da suke damunmu. Kamar yadda aka riga aka sani, matsalar saki matsala ce babba, kullum yau da gobe ana cikinta, ana ta kawowa. Wani lokacin kuma ka ƙara ta ne, rage ta. Au, ƙara ka. In an ce ka ƙara, in ka danna ɗaya ya isa, ya isa. Muna faɗa ne ba don komai ba saboda a warware matsalolin da suke fuskantar ma'aurata akan wannan matsala ta saki. Matsala ta farko, ina so ku nutsu dangane da bayanan da zan yi yau, saboda akwai rikici da yawa a ciki. Mutum ne ya sake matarsa baya nan, talaqul ghaib ake cewa, wanda baya nan ya saki matarsa. Yaya hukuncin sakin kuma yaya ake, ya za a yi? Imam Muslim ya fi da hadisi na 1480 daidai a cikin sahihinsa daga Abi Salamata bin Abdurrahman, daga Fatima binti Qais, ta ce mijinta mai suna Abu Amr ibn Hafs ya sake ta saki uku, tallaqaha albattata, ya mata sakin da ba a komai a ciki. Saki na uku ya yi ɗaya daman, ya zo na biyu, ya ƙara na uku, amma fa huwa ga'ib, baya nan. Kenan aiko mata yayi ya sallame ta. Wannan yana nuna wani abu, ashe mijinki zai iya aiko miki saki ko da baya nan, zai iya aikowa ya ci ya sake ki. Allah kiyaye ki da wannan labari marar daɗi. Kuma kaɗan kenan daga cikin halin mazaje na wannan zamani, in kin ɓata masa rai daga hanya ma zai sallame ki. Da haka ki bi hankali. Shine aika mata ɗan alkama haka, bai kai ya kawo ba, ya ce ga wannan ta ɗan rage zafi, kar ta zauna cikin yunwa. Fasakhitathu, sai ta yi fushi.
Ga saki, ga wani 'yar alkamar da bata kai ta kawo kuma 'yar kaɗan, ta ce ba za ta karɓa ba. Labari ya zo masa cewa matarka da ka saki, kaɗan aika mata ɗan abinci, ta yi fushi, ta ce ba za ta karɓa ba. Shi kuma ya rantsuwa ya ce, wallahi malaki alaina min shai, wallahi ya ke tsohuwar matata, wallahi ba ki da ma hakki a kaina. Saboda daman ai hakkin idan mutum ya sake matarsa saki ɗaya ta tafi gidansu, to tana da hakkin ya tura mata ɗan abin masarufi haka ya taimaka mata, ko tana gidansa kai, tunda su matan suna idda ne a gidan mazajensu, ba irin na yanzu ba da zuciya take korarsu ko ma abokanin su cewa wu wannan abun kunya, an sake ki kina zaune baki fita bayan yanzu. Amma ba abun kunya ba ne, ki zauna a gidanki ki idda, shine shari'a. To lokacin da ke zaune mijinki ne zai ciyar da ke, ba za a ce dan ya sake ki ba ba zai ciyar da ke ba, a shi zai ciyar da ke. Haka saki biyu zai ciyar da ke. To saki uku, shin hal alal zauji min nafaka? Mijin da ya sake matarsa saki ɗaya, biyu, har aka je na uku, shin bayan ya sake ta akwai hakkin ciyarwa a kan shi? Wannan tambayar tana nuna in saki ɗaya miki akwai hakkin ya ciyar da ke, saboda ai baki gama idda ba, zai iya yiwa idawa da ke. Kenan ko da kin koma gidanku shi zai aika miki abinci, saboda ai a lokacin da kike idda nan ya haramta ga wani ɗan ɗa namiji ya neme ki ko ya ce zai aure ki tunda baki gama idda ba. To tunda baki gama idda ba, kenan har yanzu kina da ɗan burbushi na zama ƙarƙashin mijinkin nan da ya sake ki. To tunda wannan hakkin naki yana kan shi, kuma zai iya cewa ki koma, ko kina so ko ba kya so, ko mamanki ta yadda ko bata yadda ba, ko ta aminta ko bata aminta ba, to ku lalle sai ya ciyar da ki. Na gaya muku da yawa daga cikin maza fa sakin kawai suka iya, amma ba su san hakkin saki ba. Idan mijinki ya sake ki, kina gidan ku ne ko kina gidansa, in dai baki gama idda ba, da cinki da shanki da manki da yajinki da tattasanki da tumatur ɗinki da sabulunki da man shafawanki da komai naki yana kanwa, yana kansa. To amma matsalar shine fushi kuke yi sai ku tafi ku bar hakkinku. Ki fushi ki bar hakki, kina komawa gidanku aika masa account number ki ce turo 100,000 na wata ɗaya tukunna. In ya ce ya yi yawa, ki ce maganin ka ya ce ka sake ni, inda a gidanka nake ai ba zan karɓi ɗarin ba, 100 za ka turo. In ya ji jiki watakila in ya gaji da ba da ɗarin zai ce kai dawo na fasa. Ina yi a hankali ne don ina so ya shiga ƙwaƙwalanku ku gane. Kin fahimci zancen? Haka yin saki biyu ne ma. Kuma na gaya muku an fi so in an sake mace ta zauna a gidanta ta yi iddata. Wannan maganar da ake cewa ai abun kunya ne miji ya sake ki, ki je ki zauna a gidansa kin makale masa cingam makale mata waye waye, ba komai, ki ce ke kan kuran ƙarfe ce ma ba cingam ba. Ita shari'a ba ta so a rabu, ku ne dai kuke so ku rabu, amma musulunci baya so a rabu. Da haka ina fatan mata za a samu canji ko da an sallame ki ki ce ina nan sai na gama iddata. Ko yawwa zauna a banki, cire banki, yan kajin da ake kawowa ki kakkarya kashinki, ɗan abubuwa da yake kawo ki shiga kicin ki sakata ki wala. In kin ga dama ma ki ninninka, Ki zuba taliya wadatacciya da naman kazanki, dan na ƙarshe kike yi. Na ƙarshe kike yi, da kin gama idda fita zaki. To ai gwanda ki sa manja ya ji sosai, man gyaɗa ya ji sosai, suganki ya ji sosai a cikin shayinki. In ba biredi, ki ce ka kawo biredi, ka kawo ma da kwai da za a soya a dan yafa wa biredi idan ya fi daɗin tafiya. Yi mana ƙwarai kuwa, duk yana kan shi. To amma matsalar shine malama, idan saki na uku ne fa, aikin ga ba maganar dawowanki, ba za ki dawo ba. To shi wannan a mijin Fatima binti Qais shi na Abi Salamat bin Abdurrahman, rantsuwa ya ce wallahi tunda saki uku na miki ma, yar alkaman ma da na baki ma na taimaka miki ne, baki da wani nauyi a kaina. Mata kan ranta ya ɓaci, Fatima bintu Qais bata tsaya ko ina ba sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji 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 abinda mijina ya mun, ya rubuto mun takarda baya gari, ya aiko mun ya sake ni. Manzo Allah ya ce laisa laki alaihi nafaqa, baki da hakkin ciyarwa akan shi, baki da hakkin ciyarwa akan shi. Hukuncin shine duk mijin da ya sake matarsa saki uku, magana ciyar wannan da na yi ba dole ba ne a kan shi. Ya ce ki fita ma daga gidansa, iddar ba su ta kada, ta ce ba dai ni ba kam, ta kada kai. Idan saki uku ne kenan ba dole ba ne ciyar da ke, ba dole ba ne ya baki wurin zama. Wannan magana ce daga cikin maganganun malamai, Allah musu rahama. Ya ce ki tafi gidan Ummu Sharik, ki je ki iddaki, ki gama iddaki jini uku ko wata uku a gidanta. Ya ce tilka imra'atun yakshaha ashabi taddi inda ibn Ummi Maktum. Daga baya ce ke Ummu Sharik ɗin nan na lura mace ce da sahabbaina suna yawan zuwa gidanta, za su dame ki da kallo, za ki ta haɗuwa da maza, ki canja gida, ki tafi gidan makahon nan Abdullahi bin Ummi Maktum, ki je gidansa ki takaba ai wannan iddaki. Fa innahu rajulun a'ma tada'ina siyabaki, makaho ne zaki iya cire ma hijabin ki bai sani ba, baya gani. Wannan yana nuna mana ashe annabi yana kula da hakkin mata na tsare su kada a rinka kallon su. Duk inda mace za ta je tana zirga-zirga, maza suna ganinta, wannan fa bai halatta ba. Yanzu ki duba, ya ce ta je gidan Ummu Sharik, sai kuma ya fasa. Fasawar ya tuno ne cewa wannan Ummu Sharik din maza suna yawan zuwa gidanta. Kin ga ashe duk gidan da maza suna yawan shiga, zuwan ki ma bai da amfani, zaman ki ma bai da amfani, baƙuntarki a gidan ma ko gidan danginki na yar uwarki ne bai da amfani, saboda za su yi ta ganin ki. Ma in dai namiji zai rinka haɗuwa da mace, to sai abin da Allah yi. Allah sa kuna ɗaukan darasi. Ya ce fa idan halalta, idan kin yi tsarki, idda ki ta ƙare, to ki sanar da ni, in ji annabi. Wataƙila zai nema mata wani miji ne. Ta ce ina gama iddata a gidan makahon nan Abdullahi bin Ummi Maktum. Yanzu ana abin da nake so ki gane, kin ga saki uku aka mata, aka ce ta fito daga gidan ko? To ke in saki uku ne mai gidanki ya miki, shine zaki zuciya ki ce ba za ki zauna a gidan shi ba, za ki koma gidan iyayenki in saki uku ne, saboda ba dole bai ciyar da ke, ba dole bai baki wurin zama.
Amma in mijin ya yi na kyautata, wannan ana so. Yau dai jikinku gaba ɗaya ya yi sanyi likis saboda ana maganar saki. Ni daman gane ku nake, ba kwa son zancen sakin nan kwata-kwata. Jiki shiru sai kaga kamar mutuwa aka yi wallahi, saboda ana ta saƙawa zuci. Allah ya yi muku. To ku bari, ba da ku nake ba, da wasu mata nake can, ku ban da ku. Eh, ku ban da ku. Kawai ni ina so ku gane hukuncin ne a shari'a. Tana gama idda sai ta gaya wa Annabi cewa ya Annabi, ga wasu maza guda biyu sun neme ni, Mu'awiya ibn Abi Sufyan a wannan riwayar da Abu Jaham, sun zo suna neman zawarci na. Kai, wannan baiwa Allah ta yi kasuwa daga gamawa haka. Dama haka ake so, mace tana gamawa ya zama kina faranti, kina kasuwa, kawai a zo a taya. Ta ce ina so ka bani shawara. Annabi ya ce amma Abu Jaham fala ya zau asawa na tiki. Abu Jaham kam ina shaida miki, kin mai dukan mata ya zo neman ki, duka yake, kashi yake ba wa mata, kullum sandansa yana kafaɗarsa, karki aure shi. Muawiya ibn Abi Sufyan fa ya ce fa su'lukun la mala la. Su'luk fakiri ne. In an ce su'luk a larabci ana nufin shiddatul faqr ko shadidul faqri, mai tsananin talauci ne Muawiya, ba kuɗi, ki haƙura da shi don bai zai iya riƙe ki ba. Ta cewa zan aura? Ya ce in ki hi Usama ibn Zaid, ki auri Usama ibn Zaid. Kawai sai ta ce ka ya Rasulullahi, ba na son Usama gaskiya. Mata kenan. Ki duba, Annabi ya ba ta shawara, amma da yake ra'ayin mace, mace ita sai ita akan ne, akan miji, akan soyayya mace. Allah ne sauƙi. Annabi ya daida cewa in ki yi Usama, na ce miki ki auri Usama. Da ta ga Annabi yana so ta auri Usama, sai zuciyar ta ce mata ke akwai albarka da alheri a ciki, sai ta canja ra'ayi. Fa nakahatu fa ja'ala Allahu fihi khairan wagtabatat. Ta aure shi, Allah ya sa alheri a cikin wannan aure, har ya zama ana mata hasada akan wannan auren. Mata suna cewa ina ma mu ma dawa ne muka aura. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, haka Imamu Nasa'i ya rawaito shi a taƙaice. Abinda za mu ɗauka nan shine kunce-kunce kamar haka. In mace miji ya sake ta sake uku, ba dole ba ne ya bata wurin zama da abinci. Abu na biyu, ya halatta mace ta zaɓi wani gida ta je ta idda, ba dole sai a gidan mijinta ba. In dai saki uku ne, za ta iya zuwa gidan wani in ya yadda, musamman wannan zamani kam sai da yadda. Wa za ki je gidansa za ki masa idda ya sa miki kwano da safe da rana da daddare, ciwo ya kama ki ta kai ki asibiti? Ai sai dangi ko yar uwa, musamman in magulmaciya ne kewa zai yadda ki je mai gida. Akwai matan da wallahi ko bakunta suka zo maka, za ka ce wa matarka to wance fa ta maza ta fita. Akwai matar da in ta zo gidanka sai ka tuhumci matarka, me ya kawo wance, ya na ga wance a gidana, saboda halinki bai da kyau. Ki roƙi Allah, Allah su kare sa ki cikin irin waɗannan mata da in an gansu ake rufe ƙofar gida saboda fitinarki da gulma. Wata kuma ba gulma ba ne, sata. In dai ta jira a wuri, to in ta tafi sai an nemi wani abu an rasa. Ƙwarai akwai ƙwararrun sata a cikin ku, sai dai addu'a a cikin su kai ko a cikin su. Abu na huɗu, mata suna neman shawarar malamai Wajen wa za su aura, kamar yadda matan sahabbai suke neman shawaran Annabi, ga wanda zan aura, saboda shi malami Allah ya ba shi hangen nesa, Allah ya ba shi ilimi, kuma zai miki adalci, kuma ya san matsaloli na aure, zai ce faɗi halin shi, mai kaza ne, mai kaza ne, wane ma faɗi halin shi, mai kaza ne, sai ya baki shawara ce ki auri wani, zai fi miki sauƙin sha'ani. Kenan mata yana da kyau su rinka ba da shawara ga malaman su ke da alaƙa da su, suka san suna da natsuwa, sai su nemi shawarar su akan auren su da ake nema. Ko ma ki ce ma an samu miji ma a haɗa ki da shi, duk ba matsala ba ne, saboda ai albarka ake nema. Wata ce, malam gani, don Allah ya kawo wani mai ɗan dama dama a haɗa mu da shi, ba komai na baka walittaka ta da iko. Wata kuma ta ce, malam a nemo mun, amma gaskiya mai maiƙo, mai maiƙo, mai ɗiga, mai kuɗi. Ta ce ba na son talaka. Na ce to ƙara gaba, lakum dinukum waliyadin. Kowa da irin tunanin shi, kowa da irin lissafinsa. Ba cewa ne kake nemi mai kuɗi ba, ya halatta ki je ki ta addu'a Allah ya baki, amma dai ina baki shawara, in kin nemi mai kuɗin ki haɗa mai alheri, dan zai iya yiwa ki auri mai kuɗin kuma wallahi matar talaka ma ta fi ki jin daɗi. Akwai wanda sun auri masu kuɗin amma ba sa ba su kuɗin. Ga ƙaton gida, amma wadda take cikin gidan kara ta fi ki wadata, ke kan talauci kamar zai magana jikinki. Ga zabgegiyar mota amma ba ke sake hau masa motarsa ba. Akwai matan da ba su isa sawan motar mai gidansu ba wallahi. To me amfanin kuɗin shi? Sai abokanansa, in ba na kirki ba ne sai matan banza. Akwai matar da mai gidan yana da shi da rufin asiri, amma kullum tana yawo a cikin motar haya. Ga motoci a aje an yi fakin fakin, za ta je wani gari, ba zai iya zuba mai ya ce a kai ta a mutunci, a kai ki a sauke ki a ƙofar gidan iyayenki, ke ma a ɗan ganki da ɗan garma garma da ni'ima, ba zai yi ba, sai dai a same ki a tasha. To me amfanin kuɗin shi? Da haka in za ki roƙi mai kuɗi, ki ce Allah baki mai kuɗi mai mamora, mai kuɗi wanda zai ɓantaru masara da za a iya ɓambararta. Amma aka baki masarar da za ta cinye miki hannu ta faffashe, ba za ta ɓantaru sai kin surfa ta. Kin ga akwai matsala. Duk mijin da sai kin surfa shi za ki samu kuɗin shi, ai an shiga uku. Da haka ba mai kuɗin ba, kuɗin za su ciwu. Abu na gaba, ashe mace tana da zaɓi in za ta yi aure, sai ta zaɓi mijin da take so. In kin samu mai duka ki ce baran aura ba. Sannan wanda bai da rufin asiri, bai da sana'ar da zai iya riƙe ki, kina da dama komin sana'arsa, komin addininsa, komin tsoron Allahnsa, tunda babu sana'a ba aiki, sai ki ba da haƙuri. Kin ga yanzu wannan annabi da kansa ya ce mata karki auri wani, mijinta bawa, ta zama ya ita aka yanta ta. Annabi ya ce ki ci gaba da zama da shi. Ta ce ya Rasulallah, wallahi ya ishe ni. Ki zauna da shi. Ta ce ina ya yana bawa. Ta ce umarni ne ko shawara? Ya ce shawara. Ta ce to ai mun afuwa. Haka mijin nan yake yawo a kasuwa yana ɗaga kansa yana kuka yana kiran sunan matarsa, Barira, Barira, ayye am Barira am ayye Barira am min kam. Mata akwai mulki. Wani ya ce ko wani ne ya faɗa, ya ce duk ƙiyayya ka gamu da ita da sauƙi, amma wallahi idan ka samu ƙiyayyar mace, duk duniya ba ƙiyayya irin ta mace. In dai mace ta ɗarsa a ranta ba ta son ka, To ina gaya ma, in dai akan harkar aure ne, da ta zauna da kai gwanda a kawo mata bokiti guda na kashi a ajiye mata a gefe, tana juyawa tana ganin sa, shefi mata alheri. Ba ku da kirki. In dai mace ba ta son mutum, shi yasa duk mai wayo namiji mai hankali yana kwankwasa ƙofa tana cewa mm ko tana ɗan kada kai taƙi, rabu da ita. In ka auri matar da baka so, ba ta son ka, za ka ci wulaƙanci. Ina gaya muku wannan, kar mutum ya kuskure ya fada hannun matar da ba ta son shi. Yanzu ki duba matsayin Annabi, darajar Annabi. Wannan baiwa Allah aka ba ta shawara ta auri Usama, ta ce ba ta son shi, sai da Annabi ya dage fa. Abu na gaba, iyaye ku yi haƙuri. In dai mace ce, halinta ne, a jininta yake, iskokinta ne, juju juju ɗinta ne, wallahi ko ubanta ne zai iya ba ta shawara ta ce a'a, in dai akan soyayya ne. Musamman 'ya'yan wannan zamani, inda ta ƙyallara, inda ta gano, inda hankalinta ya kwanta, to nan take mutuwa a kai. In mace kam Allah ya taimaki mutum tana son sa, duk wulaƙanci za ta iya jurewa. Haka kuke. Akwai matan da wulakanta su da ake a gidajensu, hankalinki ba zai ɗauka ban an gaya miki, amma wallahi da yake tana son mijin, ana zaman lafiya. Wata ta ce duk abin da za ka mun a duniya, na riga na yi alkawarin soyayya da zuciyata da kai, ba zan iya rabuwa da kai ba, kuma na yi gaya wa zuciyata kar ta yadda ta yi fushi da kai. Ya zaga, ya mara, ya ci mutunci, ya bugo waya, ya yi zage-zage, duk abin da zai yi. In ya gama sai ta ce ina dai ƙaunarka, Allah ne ya jarabe ni da ƙaunarka, ba yanda zan yi, ba zan iya cirewa a zuciyata ba. In mace tana son mutum, bacci ma fa wallahi ba ta iya yi. Jaraba kenan, jarabanatu, jarabanatu, makale mata. Kai, Allah rufa asiri. Haka Allah yi ku, haka halin ku yake, haka ɗabi'an ku yake. Ba ku iya ƙiyayya ba, ba ku iya soyayya ba. Sai masu ilimi a cikin ku wanda suka je makaranta. Shi sa ina kira ga iyaye, ku bi a hankali da 'ya'yanku 'yan mata, ku karanta tunaninsu, ku shige su ta tunaninsu, ba wai ku shige su da ƙarfin uba ko da zafi ko da fada ko da waye ba, ba shi ba ne. Za ta iya maka da'a ta je ta yi auren, wallahi tallahi mijin bai zai taɓa jin daɗi da ita ba. Wata ce ba dai ka sa an aure ka aure ni ba, ba dai ka je ka kama kafar ubana da iyayena ba, to ka ji daɗin auren mu gani. Aure an yi, amma wallahi mijin nan da shi da na titi ba su da bambanci. A dolensa kuma ya kawo ta dafa ta ci ta saka ta tawala ta more, amma fa miji fa baya samu abin da yake so. Wata ta ce in kana son mutuwarka to ka so ni. Na gaya muku mace bata iya gaba ba. Wata kuma ya ce baya so, kin ishe ni, na ba na son ki, ba na ƙaunar ki, mai son ki ma ba na so. Ta ce to ya zan yi, ni kuma ina son ka, kana zuciyata, ka mamaye min zuciya, ba wanda nake gani in ba kai ba. In na kwanta bacci kai nake gani, in na duba sama kai nake gani, in na duba ƙasa kai nake hangowa, dama kai ne, hagun ma kai ne, lungu ma kai ne. Jarabanatu makale mata kenan. Wannan idan an ga irin wannan, a yi ƙoƙari a sulhunta, a kararrauta ta, a kukkutsa ta, a miƙa mata mijinta, a je can jarababbiya su je su ƙarata. Sai ki ji shiru ba yaji, in zai mata shegen duka wala ba ta fito ba. Me yasa mata suke irin wannan soyayyan? Allahu alam. Wallahi ni A karatu na har yanzu ni ban gano ba. Kawai ni dai abin da na sani kawai a jinin su ne, a ɗabi'ar su ne. Yanzu ki duba fa Zainab bintu Jahsh, matar Annabi, ai da kafin ta aure shi ai Zaidu take aura, amma da ta ce ba ta son ta, ba ta son shi, ba yinda manzon Allah bai yi ba. Zainab ta yi haƙuri ta zauna a gidan Zaidu. Zaidu nan yaron Annabi ne, ita Zainab ɗin ita ma 'yar gidan Annabi ne, 'yar gidan 'yar uwarsa ne, gwaggon shi. Ya riƙe su duka gaba ɗaya a yarintarsu. Ba irin shawarar da Annabi bai ba wa Zainab ba cewa ki yi haƙuri ki zauna a wajen mijinki, kai ma Zaidu ka yi haƙuri ka zauna da matarka. Kullum ƙara, kullum ƙara, kullum ƙara. Wata ran Zaidu ya zo ya ce manzo Allah ma, ya ce manzo Allah ni kam na gaji, ya ce ba zan iya ba wallahi, saboda matar ta ƙi shi. Shi ba matsalarsa ba ne shi Zaidu, Zainab ɗin ce ba ta so. Shi sa wannan hadisin ya kamata mu ɗauki izina mu gane mace. Allah, Allah kada ka jarrabe mu da 'ya'yanmu, wato ko 'yan uwanmu ko danginmu, in mace ta makale wa wani kai kuma baka so, sai ka yi da gaske ka yaye ta daga wannan. Zaidu ne da ƙarshe dai sai sallaman ta yi, ya ce ya sake ta. Allah kuma da iko irin nasa yana rabuwa da ita, Allah kuma ya ce na ɗaura aurenka to da ita, abin da Annabi baya tsammani. A sama Allah ya ɗaura aurensa da ishi da Zainab. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Ta zo kuma ta buga soyayya gidan Annabi, ta so ma ta shiga hancin Aisha ma ta ture Aisha. Aisha ta ce haka kawai. Aisha tana ganin ita ce number 1 ɗin Annabi. Wallahi da Zainab ta zo sai da aka wayi gari bayan an ɗauki shekaru ana ta contemplating, ana shakka wai shin Aisha ce number 1 ɗin ko Zainab ce. Kin san wata mace in ta iya riƙon miji wallahi sai ta kawar da ke. Kina nan kina zare ido kina shirme. In mijinki ya auro mai iya riƙon miji, za ta karɓe gwamnatin a hannunki cancat, ta miki juyin mulki, ki dawo dai da ke da masinja ba ku da bambanci. Wallahi sai da Zainab ta shiga fada Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ana cewa wai ko dai ita ce number 1 ɗin. Kai aiko an buga kishi ai. Ki duba fa, ita ce shekaran jiya take gidan wani tana ƙinsa, an ba ta shawara ta ce ba ta so. Wallahi sau da yawa ni dai kun ganni nan a fatawa, duk macen da ta zo ta same ni ta nuna mun ƙiyayyar ta ga miji, wani lokacin nakan tambaya me yasa, wallahi sai ki ga ba za ta iya faɗan dalilin ba. Na san ɗabi'a ne. Nakan ce mata kawai ta nemi ya sauwaƙe mata, ko in kira mijin ce to kaga ba ta son ka. Ba wata aya da hadisi da za a jawo mata ta yadda. In na ba ta haƙuri ma za ta zauna ba za ka ji daɗin ta ba. Sauwaƙe mata kawai ta tafi, sai ta je ta auri talakan da bai kai ka ba, kaga ta yi bulbul ta yi ja, saboda abin da take so ta aura. Ita kuma haka take, aljana ce. Zaidu sai da ya sake ta, ta dawo gidan Annabi ta kafa gwamnatinta, saboda me? Ta zo inda take so, hankalinta ya kwanta. To iyaye, in kuna so 'ya'yanku su more wa aure, ku kai su gidan da suke so, in dai ba maɓarnatan gida ba ne. Wata baiwar Allah, ubanta ya matsanta mata, ya ce sai ta auri wani. Ta buga ta buga, uban ya ce in kin gaba ki aure shi ba to ina kabari. Ta wannan ya rufe ƙofa fa. Akwai wanda ya ce yarsa, wallahi wance ko gawanki ne a makara sai na sa an kai ki ɗakin wane, a tabbatar kin shiga ɗakin ko da a matsayin gawa ne. Yanzu uban da ya gaya miki wannan, kina jin akwai wata ƙofa da zai bar miki? Aiki rungumi kaddara kawai.
Ke kuma abin da ya zo miki kenan, Allah kiyaye. Wani ya ce wa yarsa, in sama za ta haɗu da ƙasa, na san ma ba za ta haɗu ba. Aure kan nawa ne, kin gama aurensa, ki rubuta ga kunan ma har da 'ya'ya yimu yimu da jikoki na suna zuwa gidana. Wannan kuma uban shine mai zaɓa wa 'yar miji. Ta haƙura aka yi auren, a haka haihu ba don tana so ba. Ita kuma wata amfanin mace mizarta, ko da ba ta so tana iya zama a gidan ta yi zaman haƙuri, ba zaman soyayya ba. Akwai zaman soyayya ko da kuɗi ko ba kuɗi, ko da abinci ko ba abinci, ko da daɗi ko ba daɗi, za ta zauna saboda tana son mijin. Jarabe ka wai mace wai ba ta son ka. In dai mace ba ta son ka, to inuwar ka ma ba ta so. Ina yi wa maza wa'azi, makale mata mai zuwa mai makale wa yarinya, wani ta wulaƙanta shi, ta tozarta shi, ba abin da bata masa ba. Ya ce ba komai, a daɗa rakawa dai da addu'a, Allah da ya karkato masa da ita. Jaraba shi kuma namiji akwai mayun mata, mayu, kin san maye ko? To akwai maye akan mace, ya makale wa yarinya, ka duba ka ga meye abin riƙewa da makalewa, ta masa wulakanci, ta masa duk abin da za ta yi, wallahi ba zai rabu da ita ba. Uwarsa ta gaya masa, baba ka sake ta ko in tsine maka, baba ka rabu da ita, kar ka bari na mutu kana auren wance, baba ba na son ta. Uba ya ce ka bi uwarka, ba ta son wannan, wallahi ba zai sake ta ba, ba zai saka ba. Yau yanzu fa in mace ma fa mutum yana son mace fa, matarka ba za ta iya zuwa ta zagi ubanka ko ta zagi uwarka ma a gabanka, ka ce ba komai, ki je ki nemi ta miki afuwa kawai. Ya yadda zai iya zama inuwa ɗaya da matar da ta zazzage masa uwa ko ta zagi uba. Ƙauna ce. To ai ba komai, ai ana sabawa Allah ma ai afuwa, ballantana an zagi suruka. Tunda dai bai kamata a zagi surukan nan ba. Ina yi miki wannan karatun ne saboda ɗanki, ina miki wannan karatun saboda ɗiyarki. Ko Allah zai jarrabi yarki budurwa ta je ta makale wa wani, to a bi hanyar lalama a san yadda za a raba ta da shi. Ko tun farko a yi mata barazana, a gigita ta, ta tsorata, a karya sim card ɗinta, a ja masa kunne, a ce kai ya sake mata magana. Soyayya an shegiyar abaci. Yanzu jiya wata ta kira ni, yar ƙaramar muryarta, fatawa nake da ita, me ya same ki? Mutum ne an ba shi mijinsa na aure. Na ce eh, an sa rana za a yi aure, eh, bayan sallah, eh. To ya halatta ya ci gaba da hira da tsohon saurayinta? Na ce kamar ya? Sai ta ce amma fa ba hirar soyayya ba. Na ce karki rena mu hankali, daman tsohon saurayinki zai kira ki ne don ya zage ki? Soyayya ce. Yanzu haka kuskurewa aka yi, bai shirya ba watakila, ko ba rabonsa ba ne aka ba da ita, ta yi biyayya. Yanzu kuma yana nan yana ta kira a waya. To anan nake kiran 'yan mata, wallahi cin amana ne, cin amana ne bayan an ba da ke, ki zo kina hira da tsohon saurayinki. Ke kuma bazawara, cin amana ne bayan an yi aurenki ki bi tsofaffin zawarawanki suna biga miki waya wai kuna gaisawa. Munafurci ne. Duk da mijinki ya kama ki ya kwankwada miki mari, ba ruwana, ni dai ba ruwana, ban ce kuma ya mare ki ba, amma dai ba ruwana. Ku daina. Wannan shine yake faruwa bayan an aurar da yarinya, an mata goma ta arziki, shi miji yana ganin ya samu mata 'yar amaryarsa, ya zo yana ta gaya abokanansa, ashe ba da shi ake yi ba, tana da wanda take harka da shi. Hakkati suke tura wa tsohon saurayi, kai har ɗinkin sallah take wa tsohon saurayinta don wulaƙanci. Ta tatiki mijinta, ta.
Sai shadda mai tsada ta tura wa tsohon saurayinta. Wannan yarinya ran da ta samu iska, ta samu fili, ta samu sarari, kina jin ba za ta tafi wajensa ba? Zuwa za ta yi. Munafurcin 'ya'yan zamanin nan ba kirki ba ne da kufa. Na san halin ku wallahi. Saboda aka kar wani namiji ya kuskura ya bari yana auren matarsa kuma tana alaka da wasu maza. Ka ɗauko igwa, jirgin yaƙi, motar yaƙi, ka kafe a ƙofar gidanka, ka yaƙi duk wanda zai zo ya taɓa maka matarka ko ya hira da ita. Ita kanta ka sa ta a gefen gindin bindigar, ka ce wallahi zan yi maganinki in na sake jin ɗuriyarki wani yana hira da ke. Ai sai an muku hauka hauka yi. Ai ba a zaman lafiya da ku in ba a muku hauka hauka ba yi. In mace ta rena mutum a gidansa, a gabansa za ta kira tsohon saurayinta ta hira da shi, kati ya ƙare kuma ta ce saka min kati. In mace ta rena miji, da kuɗin datarsa za ta rinka chatin da tsofaffin samarinta. Ba kwa yi ne? Wallahi Allah ya so ku. Karatun nan yau shine na biyun ƙarshe. Na gama zuciya, waɗannan abubuwan suna damuna, da sai na muku raga-raga kafin azumin nan. Allah ya taimake ku, lokaci ya ƙure ne kawai, saura karatu ɗaya. Cin amana, rashin gaskiya, ko mace kiga tana da samari, tana kowa tana karɓan kuɗinsa, wannan yanzu a murerece masa, wallahi kaza, ni da baka zo ba ma hankali na a tashe yake, na yi ta buga wayanka na ji switch off, na ce yau na shiga uku na lalace, bawan Allah nan ni ko me na kasa cin abinci, mama na tana ta min magana, ta ce me ya dame ki, ta ce mama ke dai ki banni kawai, ni na san me yake damuna. In ya zo aka gama masa wannan, in maloho ne shi ya ɗauka ya bayar ya bayar aka soke wancan, kuma ran Laraba in ya dawo, hayya Allah dai ya baro kansa ne, ba na iya jure sati guda baka zo hira ba, ba na iya haƙura in ban ganka ba, in ne bacci ban yi waya da kai ba, haka nake kwana ita ta muggan mafarkai. Ka ji ƙarya fa. Kuma jiya fa ta yi wa wani, jiya fa ta yi wa wani fa, jiya ta yi wa wani ta karɓi kuɗinsa, ga wani kuma ta zo ta daɗa buga shi. Shi sa duk wanda bai gane mace ba, duk wanda bai gane mace ba, wallahi za ta zubar da shi, musamman matan wannan zamani. Wallahi duk abin da mace za ta gaya maka, ka tsaya ka nutsu sai ka gama tabbatarwa, amma wallahi ba lallai ya zama gaskiya ba. 'Yan kasuwa ne na fitar hankali, business ake yi yanzu da samari sosai na tara kuɗi. Tabɗi wannan kalmomin da take turo maka a waya kake gigita, da yake dolo ne kai, copy and paste ne, sai da ta tura wa wani, bayan sati 2 ya gani ya ci moriyar kalmomin, ta kwafo su ta dada danna maka. Wallahi wata yarinya take gaya ta ce malam ai in dai ina son kuɗi nan da nan zan samu kuɗi ai. Wannan wallahi da bakin take gaya mu, ta ce tab ai mazan wannan zamani ina, ai karatu muke sosai na karɓan kuɗi a wajensu. Ta ce malam da na ji ba da kuɗi, ina da wasu kalmomi na, in na tura maka wani text ko na kira ka a waya na karya murya na gwalangwashe, sai dai ki ji ana turo account, turo account number. Allah ya raba mu da sharrin mata, Allah ka kare mu da sharrin mata, Allah ka kiyaye mu. Waɗannan mutanen sai addu'a, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Ku yi haƙuri, a lokacin ya yi ƙure, kuma ga gas ɗin nawa na ga nema yake ƙare, muryar nema take ma ta toshe, ko watakila turowa ma aka yi saboda ba a san abin da nake faɗa. To zan dakata dan kada in ƙure muryar, dan gobe ko in ce jibi in samu abin da zan ɗan tofa muku insha Allah ta'ala. Wannan shine karatunmu na biyun ƙarshe. Ran Juma'a za mu rufe a cikin wannan hukunce-hukunce, sai kuma mu yi addu'a ta ƙarshe insha Allah ta'ala. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamta musu, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.